من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجمع جميع الأذكار الذاكرين وجميع الصلوات المصلين، واجعل لي جميع أذكار الذكر وجميع الصلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أبحر الكاملين عدد ما في علمك يا ربي. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau 26 ga watan biyu, haihuwar Isa alaihi salatu wassalamu 2026, wanda ya daidai da takwas kenan ko? A watan Ramadan. Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina da 420 da 47, wanda Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai ya sake dawowa da mu a wannan wurin mai albarka, nan babbar zawiya ta Bagere, a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimtar mu. A jiya aran ma ya ja ayat wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, sai dai ba a fassara ta, aka ce za a yi shinhiɗa a kanta. To saboda mun rige mun faɗa cewa aya ce wadda take da sarƙaƙiya da kuma wahala fassara kai tsaye, ba za ka yi mata fassara duk a Alƙur'ani, afwan, duk a Suratul Baqara ba ayat da take da iskali irin wannan ayat. Dukkaninsu masana sun rige sun sani. Balma mun faɗi cewa akwai ma gun da in ma mutum bai yi taka tsantsan ba zai iya koma murtaddi akan wannan aya, saboda zai ci karo da wasu ayoyin Alƙur'ani bila adadin waɗanda suka yi shinge akan cewa waɗannan bayan Allah za su iya saba ma Allah subhanahu wata'ala. A aram ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babil Haruta wa Maruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfuru wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة. A wannan ayat a jiya mun rige an gama, ko kuma in ce iya ƙoƙarin mu wanda aka yi an ɗan yi shimfiɗa a kanta, saboda tana da abubuwan da baiwa ka fassara ta direct haka. Malamai sai ka ga suna mata fassarori guda biyar daban-daban, kala-kala. Za a fassara ta Qur'ani bil Qur'ani, wasu za su fassara ta Qur'ani bil Qur'ani bil hadis, wasu za su fassara ta Qur'ani bil Qur'ani bil hadis bil ijma'. Akwai kuma fassara ta sufaye, wanda dama kowa san dai suna da nasu yare na daban, wanda in dai ba ɗan gida ba, ba wanda ya san wannan yaren. Da dama za ka yi sun faɗi abu wanda kai inda ta maka sanin Larabci sai ka ji abin kwata-kwata bai ma daidai da wannan abun ba. Amma su dukkaninsu waɗanda suka kai wannan mukaman sun san abin da suke nihi. Shi ƙasa dama su kuma karatunsu in ba ire-irensu ba, sai ka zauna a tashi baka san me suka faɗa ba. To ba muna ne wai irin shi muka yi, mu ban ma kai wannan matsayin ba, muna fassara baki da baki ne. A miye dalilin fassarar wannan aya ko kuma asbabun nuzul ɗinta? An ce Yahuda ne suka zo suka tambaye sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sun ga duk tambayar da suka yi mishi yana ba su ansa. Mun san wata rana shi Abdullahi bin Salam kan danya musulunta ya je tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu tambayoyi. Ya ce ya tabbatar in dai ba manzon Allah ba, in ba annabin Allah ba mu iya ansa waɗannan tambayoyin. To sai yana manzon Allah na ba yana tambaya, manzon Allah na ba shi amsoshin gaba ɗaya. Sai manzon Allah yake ce ko kaga ko wannan tambayar ɗazu ɗazu Jibril ya zo ya gaya min wannan. Sai ce ai zaka aduwan, ai wannan Jibril dama maƙiyinsu ne. Kaga a wata fuska kuma an ce Abdullahi bin Salam ya zo da tambayoyi guda 1000. Kan dan ya shigo ya kai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallama, ya ce wa alaikum assalam Abdullahi bin Salam, mai tambaya 1000, tambaya kaza ga kaza, tambaya kaza da kaza. Ba ma gaba ba sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad annaka rasulullah. A wata fuska kuma suka je sai suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambata annabawa mursalai Sai ya sawo Suleiman ibn Dawud a ciki. Sai suka ce, ah, ya haka kuma ya sa wannan Suleiman a matsayin annabi? Ya ce ai wannan mursali. Sai cewa wannan, suka ce wannan boka ma ɗan sihiri, wal iyazu billahi. Saboda Suleiman in mutum ba imani yake da shi ba, a abubuwan shi ba ma wara ɗabi'a, sun huce hankalin mai hankali ma. Guduwa shaharin warawahuwa shaharin, ko kaga mutum ba kai ba ma shi ba, a'a, yaransa ma sai su yi abun da ya fi ƙarfin hankalin mai hankali. Kaga ba ma wai cikin mutane ba, hatta dabbobi, kowa san dai kissa huda huda ko. To ashe kaga ba ma kenan shi Annabi Sulaiman ba, ba ma mutane ko aljanu, a dabbobi suna yin abun da yanzu duk ƙwarewa mai ƙwarewa bakin shi iya wannan. Huda huda za a je wuri, shi zai nuna yana da science, shi zai nuna duk inda ruwa suke a ɗibi ruwa, ko menene shi yake nuna. Kaga kenan ba ma kaga ku hanyar ci gaban ɗan adam bai kai wannan wurin ba. Sai suka ga to ai wannan abun ya zarci hankali, wannan abun boka ne. Sai ce ai Sulaimana mursali ne, annabi ne, ma'ana manzo ne daga cikin manzanni. To miye wasu suka ce a ai wannan ayar dalilin sauke ta akwai ayar da aka karanto baya ko aya mai kannan ita wannan ayat ita ce dalilin sauke wannan ayat. Wa menene?
Walamma ja'ahum
Walamma ja'ahum rasulun musaddiqan lima, walamma ja'ahum rasulun min Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqan lima ma'ahum, ko nabaza fariqan min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun.
min indillahi.
Har abada Allah bai yi ƙwaƙwalwa ta zauna cit ba, ba ta tunani. Shi ka sa ganin jami'an ma'aikatan gwamnati ba za ta bar matasa suna zaune kawai ba ta nemo musu aiki ba. In ba su da aikin yi, to za su iya rinka tunanin kila tawaye, tunanin kafa wata ƙungiya, tunanin kila juyin mulki, tunanin. Amma in kwana da abin da ya sha mai kai, to da wahala ta, saboda ita ƙwaƙwalwa ba a yi ta ta zauna haka ba. To sai kasance an ba su littafi wanda kuma su yi amfani da shi a tauransu da masu injila da sauransu. Sai suka mi na baza fariqan min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurim, sai suka jefar da wannan littafin bayan bayan su. To kuma ka san ko yanzu da wahala ga mutum bai bauta komi, kawai mutum ya zauna ce a shi baya bauta Allah kuma shi baya Christianity, to da wahala. In duka ga baya wannan, to zaka samai kuma yana bautan magiro. In kuma irin nan arewaci, duk wanda ya zama irin su wajen riba da Zuru da wannan, to zai san ana bautan magiro. Duk wanda yake ya san wannan ɓarayin ya san ana bautan magiro. To wanda kuma a nan kuma za ka ga ana wannan abubuwan da saura waɗanda ba su musulunta ba suke yi, saboda ba Allah ba zai bai yi mutum kawai zanna kurin haka ba. To sai littafin da aka ba su wara a zuhurin, sai suka bar da shi, suka jeho da shi bayan bayan su. To sai mi? Sai wattaba ma tattalu shayatin, sai suka riƙe, suka bibi abin da shaidannu suke karanta musu. Shaidannu suna karanta musu akan mi? Wattaba ma tattalu shayatin ala mulki Sulaimana. Suka karanta, shaidannu suna karanta musu abin da Sulaimana yayi har ya kasance mursali guda, ko kuma ya kasance ya jagoranci duniya. Saboda su a tunaninsu, a'a, wannan ba annabta ba ne, ala mulki Sulaimana. Amma mi? Wa ma kafara Sulaimanu walakin shayatin kafaru yu'allimuna nasa. Shi fa Annabi Sulaimanu bai kafirta ba, saboda shi ai Annabi Sulaiman ai ba maganin ma kafirci ba, ai shi muqami sai dai mi ulul azam suke, saboda ai shi ma mursali ne. Wa ma kafara Sulaiman walakin Sulaimana da fataha ko walakin a Sulaiman walakin shayatin kafaru. Kan shi Annabi Sulaiman bai kafirta ba, amma shaidannu ne suka kafirta. Ma'ana shi sai muka ce dole sai an fassara ayin kala kala. Wa ma kafara Sulaimana walakin shayatin kafaru. Sulaiman bai kafirta ba, amma shaidannu suka kafirta. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfaru. Su ala mulki Sulaiman ko wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihira. Su shaidannu suke koya wa mutane sihiri. Ma'ana wannan sihirin da ka gani ana samu, to su shaidannun aljannu su suke koya mutane sihiri. Amma wa ma yu'allimani min ahadin, ba su taɓa koya ma kowanne ɗan sihiri sihiri sai sun faɗa mai cewa hatta ya ƙula sun ce inna ma na hana fitinatan fala takar, mu ka mu nan fitina ne, kaka kafurta. To kaga kamar yadda kamfani suke yi kenan. Kamfani in suka rubuta, suka kamfanin taba sigari, za a yi taba sigari kuma a jikin kwalin a nuna ma tana kashe mutum da sauran ƙurci, kaga har ga huhu ya lalace, ya yi komai.
To kuma da masu Yahuda suna da wannan, amma ba don sun kuɓuta ba ne. Za a gaya mutum lalle wannan abun haka ne. To ka in ka bi kai ka sani. Ma'ana za su suka ce ba su kafirta ba, amma shaidannu suka kafirta saboda yu'allimuna nasa sihira wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta. Da wannan maɗin tana zama mausuliya kuma tana zama korewa. Wa ma unzila alal malakaini, da abin da aka saukar akan malakaini da fataha akan mala'iku guda biyu, ko kuma ka ce malikaini da kisra akan sarakuna guda biyu, saboda in ya zo da lamun da bikisra to sarki maliku, ko in ya zo da fataha malaku kuma mala'iki. A malakaini ba da abin da aka sauke ba a sauke wa mala'iku guda biyu ba. In kuma kace malikaini, a daga abin da aka sauke masarakuna guda biyu, ina ne? Bi Babila Haruta wa Marut, can ƙasar Bagadaza, can wannan ƙasar, a can a ma'ana ƙasar Iraki. Abin aka sau shi wannan da Habila, Babila, ƙasar Babila, Haruta wa Maruta. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun wala takfuru wa ta'allamu ma yafarquna bihi bainal mar'i wa zawji. Wa yata'allamuna, suna suwa su wanda minhuma, daga abin da suke koyar mutane, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da yake raba ma'aurata tsakanin mata da miji. Malamai suka ce me yasa aka ce abin da yake raba mata da miji zaman su? An san a zama na soyayya ƙarke dai in ka cire jiha ta mahaifi to babu alaƙa ta soyayya mai ta kai mace da namiji, ma'ana ma'aurata. Saboda kowa sani dai suna duk wanda ya aure ya san akwai wannan alaƙa wadda ba wata alaƙa ta kai ta. Yau da mutane da a ce garinku mutum 100 sun hau mota sun tafi, wal iyazu billahi, a ce motar nan ta faɗi, to in mace na da ɗan ɗa a ciki, tana da miji a ciki, tana da uba a ciki, tana da ɗan uwa a ciki, tunaninta abin da zai fara zo mata ƙwaƙwalwa mijinta. Kowace ce tunaninta abin zai fara zo mata ƙwaƙwalwa mijinta, ko da ko ba su da shiri ƙarke ma kenan, saboda ta san yanzu to za ta koma bazaura, duk wata dama ta rige ta wuce. Bayan amana ma ya farquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da yake raba mata da miji ko wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, kuma suna sanar da mutane ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Su wannan aljanun suna yan sifirin suna sanar da mutane abin da yake cutar da su ba abin da yake amfanar da su ba. Walaqad alimu liman ishtarahu, haƙiƙa ba tare ba sani, a'a sun rige sun san sanin cewa sun san abin da suka saya, ma'ana sun sai da afuwan, sun sai da lahira, sun sai duniya. Malahu min akratin min qalaq, sun yadda cewa a lahira ba su da komai. Wala bisa mashtaru bi anfusahum law kanu ya'lamun. Alqur'ani yake cewa kai wallahi tir daga wannan abin da suka saya, mashtaru bi anfusahum, abin da suka saya da kawunan su, law kanu ya'lamu, da sun sani. A fassara kenan na guntun baki baki da baki da baki. A wannan ayat da muka ce tana da sarƙaƙiya, can da yake cewa wata ba umma ta tali shayaɗin, ai an sani ne duk mutumin da ka same shi ɗan sihiri ba ƙwaƙwalwakan shi ba ne shi kaɗai. Wani tun farko za a ga gada ya yi aljanu, kila ya gadi doguwa a gurin baban shi ko kakanni. Wani kuma a'a, musamman mata su ne kawai za a ga kila wata rana kawai aljanu sun haukanta, shi sai ta koma bokanya, wata kila yanayin shiga, wata kuma kila gado, tun ya zama ta jinya rashin lafiya ta fice a guje sai an kamo ta, sai aimi aimi ƙarke ta koma tana ba da magani. To mun ka san duk maganin da ba alƙur'ani ba ne ba hadisi ba ne, din aka ce na mushrikai ne, to sai ya samu ciwo kuduwa da irin wannan. Bal ma suna ganin magunguna irin wannan ya fi ci kuma ya fi sauƙi. A yau da za ka je misali, ƙila da za a yi maka aiki, kila kasuwa ta buɗe, ko kuma ka samu wani matsayi a gurin kila shugabanni, ma'ana ko samun karɓuwa a jama'a, kila sai malami ya ce kila sai ka so rago ko sai ka wani abu an yanka, kila a taƙaice a caje ka kusan 100,000, ko da buƙatar za ta biya. Amma da za ka je wajen boka kila 5,000 ta yi maka wannan abu. Saboda menene? Ma ya durruhum wala yanfu'uhum. Ai ba wai ma ya durruhum ɗaya sai an cutar da kai daga addinin ka, wai ba wai karɓe ma kuɗi ya kuɗin ba, sai an cutar da kai daga addinin ka ta hanyar kila ɗora ma ta doka ko a ɗora ma ko akwai wata kisa wadda tun muna makaranta muka ji, akwai wani malami, wani limamin masallaci, to da ya kai matsayin da ya har ya kasance ya samu karɓuwa, Ba a taɓa samun matsala ba da shi ba, kuma ba a taɓa ja da shi ba, ba tare da yayi nasara ba. To bayan Allah ya mishi rasuwa, cikin jihohin arewa ne. To kuma wanda yake ba mu labari a makaranta lokacin a ɗan jihar ne, yake cewa a lokacin bayan ya rasu sai aka ba ɗan ɗan, sai ɗan ɗan shi ya gaje shi wannan sarauta ta limanci. To shikenan, kwana ɗaya kwana biyu, sai da daddare sai wata mata ta zo mishi, ma'ana doguwa, take gaya mai ita kaza da kaza da kaza da kaza, ta gaya mai alaƙa shi da alaƙa ta da baban shi, mahaifin shi. Shine sai take nuna mai to a ita ma kuma yanzu tana buƙatar su ci gaba da rayuwa, za ta iya mai defense duk wani al'amura nashi na rayuwarsa. To bayan haka sai yake tambayar me sharaɗi. To ita sharaɗinta guda a sati so ɗaya ne, ba ta da buƙatar wai ka je ka yanka mata jini ko ka yanka mata menene ko ka je ka shiga daji kana wani tumaye tumaye ko ka faɗa rihewa. Na wanda ya zo arewa ya san rihewa. To ita abin da aka sharaɗinta, bayan an yi huɗubar juma'a, an yi ikama, an kabbarta sallah, sanda liman yake cikin alkyabbar shi, to zai zura hannun shi ya tafi gaban shi, wal iyazu billahi. Kaga inda za mu fahimta, tace shi ya sharaɗin kenan. To a nan inda za mu fahimta a hankali, muna ganin kamar abu ne mai sauƙi. To ai liman duk sati ya kafirta, kaga ya kafirta kuma ba sallah. Saboda menene? Ai tun a karatun da ake koya tun ana yan yara, mai sunan littafin, har ma dai yanzu muna karatu muna neman sani gare a ahadari ko shine mutum wanda ya wa man salla li ghairi wali muta'amidan, haka ne, fa huwa mi kafirun. To kaga ai shi ma ba ma duk a'a, in ma akwai ana wuce da gangan, ya kai da gangan. To shi da ɗaya ya ce mata a'a, wanda ya zulla ba zai iya ba. Ta ce a'a, ita kuma ba za ta bar gidan ba. Ana nan ko jinya, yan awaki su mutu, kaji su mutu, ba lafiya kullum. Yace ko zai mutu ba zai canza aqidar shi ta musulunci ba. Ina ma ku fahimta, ashe su ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Zaka gani kuma shi da ma tsafi gaskiyar me shi ne. Shine kake ganin tsakanin namiji da mace, da namiji zai je ya karɓi magani, mace ta je ta karɓo, to kila mace za ta karɓo so 100, duk wanda ta karɓo ne mata da wahala ta samu felo guda 20. Amma kila namiji sai ya karɓo so 10 ko so nawa, bai samu ɗaya wanda bai yi ba. Menene dalili? A'a, bambancin imani. Ita da ƙasa aka ɗiba aka bata aka ce za ta yi, wallahi a gabanta ma ka ɗibi ƙasar ka bata ka ce za ta yi, za ta yi. Amma ni ma zaka zo kila ka ɗauko ko sabara ko kalgo ka sai ta wannan kalgo ne fa, irin ma ban ɗaukai komai ba. An ce wata rana Ashab Umar Futi radiyallahu ta'ala anhu zai tafi akan hanyarsa a ko Kano ne ko Guru ne, sai samu wata mata ba ta da lafiya, tana da ciwo haka na aljanu, wanda in ta fashe da gudu sai an kamo ta. Aka zo aka gaya mai radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce a nema takarda. Aka nema takarda, sai ya rubuta mata bismillahir rahmanir rahim. Kan mu ɗauka mu ɗauki abin kamar ba komai ba. A'a, bismillahir rahmanir san dai ai duk masana sun san alqur'ani gaba ɗaya cikin ta gaba ɗaya. Sai ta rubuta mata bismillahir rahmanir rahim alaya, aka ce a daura mata, aka daura, tun sannan ba su sake rashin lafiya ba. A haka sai wata kuma still ta samu irin wannan rashin lafiya wata rana. To kuma shi Umar Futi ya riga ya tafiya shi, sai aka ce to ai ya kamata a nemo wannan matan wadda ba ta lafiya, a samo ta, a ciro wannan layar, a duba a gani menene sa a ciki, sai a yi musu su ma sai a yi mata irin shi don ta warke. Ana kwanta sai aka bisa, sai wani ce ta ashe ma bismillah ce. To ana cewa ashe ma bismillah ce, ita dai wannan da aka rubuta kwafi na biyu kenan, aka rubuta aka tsaura mata bata warke ba, ita kuma cin bata warke ba har ila yawmil qiyamati. Menene dalili? A'a, imani. Shi yanzu wannan da ce ashe ma bismillah ce, kamar yana ganin ah to wai ashe ma bismillah ce duk wannan abin da aka daki dogon lokaci. Sannan kuma kai amfani wayan rubuta wani hannu ne. Ai mun san kisar Sayyidina Usman, wannan mun faɗa ne ko satin ne ko nan ne wani tafsir ko kuma a nan makaranta, wa wani sarki, sarkin Gassani ne ko sarki Kaisar ne, ɗaya daga cikin su ne dai haka. Sai ya rubuta ya aiko ma Sayyidina Umar takarda. Dalilin wannan ko abu na ganin kamar da gab da ke azumin ne, wani ya tambaya akan cewa wai za a rubuta ma arne rubutu ya sha ko a yi mishi addu'a. Ina tunan haka ne, a nan masallaci wani ya tambaya, amma ba muna cikin masallaci, yana waje ne, sai yi wannan tambaya. Sai ya ce mai to ai malam ai ka karanta, wanda ya tambaya shi ma dai malami ne. Sai ya ce to ai ba karanta kisa Sayyidina Umar ba? Sayyidina Umar ɗaya daga cikin sarakunan nan kafiran nan lokacin, ai wani ya aiko ma Sayyidina Umar yana matsanin ciwon kai sosai, kai ya ki warkewa. Sai ya ce shin wai a duniyar musuluncin ku ba wani abu wanda na maganin ciwon kai?
Sayyidina Umar ko sai ya rubuta mai bismillahir rahmanir rahim, ya sai mai irin hulan nan, irin wannan wadda sarakuna suke sawa ɗin nan. Aka yi mata kambe da komai, aka yi mata kwalliya, sai aka saka layan a ciki. A iya gane ba laya ba ma rubutu ba. Ka san ko dai ai mu aqidar musulunci ba a ba arne abu ya ruƙa wanda ba musulmi ba. Amma sai na Umar ya sa mai wannan layar a cikin hula, aka ɗinke, aka sa, har ya koma ga Allah bai sake ciwon kai ba. Kaga menene yanzu? Ai kila kai sai ka ji malami rubuta ma bismillah 100 kan kana ciwo bai warke ba. Me dalili? A'a, bambancin imani, bambancin ƙarfin imanin mutum. Wani duk abin da aka ce, kuma wannan haka ne har yanzu a gurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An san kissar sahabin da manzon Allah ya kira shi a kalma kamar sunan mace. Aka ce mutumin bai tsaya ce manzon Allah ni ba mace ba ne, sai ya kama lalaba gaban shi ya ji ko ya koma mace. Kaga ƙarfin imani ke, saboda su duk abin da aka ce musu in dai manzon Allah ne kadansa sun yadda. To sihiri yana tasiri tare da amincewa akan mutum, amma kuma ba an rufe ƙofa ba ne a ce wai ka in kana na Allah sihiri ba zai kama ka ba, ko kuma a'a, wai in ai in baka kowa komai ba, ba abin da za maka. A'a, wannan ba hujja ba ne. Kai dai in dai Allah ya tsare ka, ka tsaro. Amma duk imaninka in Allah ya so ya jarabce ka, zai iya jarabta. Ba ya jarabce ka akan imaninka bai kai ba, a'a, a iya gane cewa shin kai imanin naka da gaske ne, in abu ya same ka ka yadda Allah ne, ko kuma in ka rasa Allah ne, to sai kuma Allah ya jarabce ka da wani. Saboda shi Allah a gurin bayi to zai iya yin duk abin da ya ga dama, ba la yas'alu amma ya fa'alu. Mutum abu ya samu mutum a ce a'a, ai wani bai da imani ko menene, sai ce a'a, an yi mai sihiri ko an yi kaza. A'a, wannan na san duk wanda a wannan wurin ya san tabbas akwai sihiri, tunda ai mun faɗi cewa yawan cututtuka to shi ne in kai ana kawo magani kala kala, an ce magani kaza, magani kaza, magani mutum kwa sani da yanzu. A da kila in zaka yi noma ba komai, ba feshin kwari, ba komai, to tun gamalin na fitowa har fiya fiya, to yanzu zaka samu magungunan kwari kala kala, sai dai ya ƙoƙarin ka ko kuma iya sanin ka. Me ya kawo aka yi wannan magungunan kala kala? Saboda yawan kwari, ai saboda yawan sihirin da akwai. Shi yasa yanzu a wannan duniyar ma yanzu da za a aiko annabi, to sai da aiko irin Annabi Musa, wanda shi kuma ya fi ƙarfin wannan, amma shi wannan shi ba sihiri ba ne. Dama ko wani annabi za a aiko shi, sai a jibi mutanensa a lokacin wani irin aiki ne suke yi na shirka, wanda suke yan sihiri. Kaga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kaga ya zo ya same su ma suna irin wannan sihirin, inda ma ya fara ba da su tun wajen wanki, hawari ne ɗin nan, tun wajen wanki da aka je ya samu mutane suna wanki, sai yake kiran wani, sai ya ce to ka zo ka taya ni kira ga Allah subhanahu wataala. Yace to ka taya ni wanki, in ma gama sai a taƙaice dai sai ya sa Annabi Musa, mutumin shi yana rini, to za a zo da rini kala kala. To da ba Annabi Isa aiki, Annabi Isa na taya shi, sai ce a haɗe. Yace ta yaya za ka haɗa kaya wuri ɗaya, tunda za a samu nau'in bulu, nau'in ja, nau'in waye, kala kala dai ga su. Amma duka dai Annabi Isa ce a ba komai. Da ya haɗa kayan duka duka different color, amma kuma ana fitowa da su, kowanne sai ya fito irin kalar yanda shi wancan aka ba shi aikin din. Ba san ko an fahimta ba. To amma haka shi Annabi Isa aka ga ba sihiri ba ne, tunda zai tayar da matattu, zai mai da tsuntsu, zai yi tsuntsu na laka ya koma mutum, zai warkar da akama, zai warkar da kuturu, zai ga sunan dai abubuwan da ya kai, kuma zai gaya ma har abun da ka ci a gida, ka ci a cikin ka, kuma wa ma tadhkiru hi buyutukum, ko hatta da abun da ka aje rizawu a gidanka, Annabi Isa zai gaya maka. Haka shi ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To a yanzu sai abubuwa suka yi yawa, suka yi yawa, ya kasance dama mun faɗi cewa su fa aljanu kandan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna hawa sama, suna sato bayanai, ma'ana na sirri, amma ba suna zuwa su sato don ba a gansu ba ne. A'a, an ƙyale su ne saboda biliddin biliddin tamayyazal ashiya'u, ba za a gane fari fari ba ne sai an kara baki kusa da shi, sai a gane lalle wannan fari ne. Ma'ana ba za a gane mutum mai kyau ba ne sai an kare mummuna inda yake. Sai da kasance duniya ta rige ta gama lalacewa, sai Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ja al-haq wa zahaqa al-batil. To wannan mutanen dai har kawo yanzu, shi yasa wannan abun yayi yawa yanzu a cikin mutane gaba ɗaya, har ya kasance mafi yawan imanin mutane suna raguwa. Mun san dai tabbas hadisin Abu Hurairah da hadisin Bukhari, Yace badri bi amali fitnan ka qidil layli musliman yasbihu rajulan mu'minan wa yamsi kafiran aw yamsi mu'minan wa yasbihu kafiran yabi'u dinahu bi aral min ad-dunya. Kaga irin wannan kenan, mutum za a waye gari yana musulmi, ya ba ma musulmi, mumini, da safe yana mumini, kan dan yamma ya koma mi kafiri, ko kuma da safe da yamma yana kafiri, yana mumini afwan, kan dan gobe ya koma kafiri. Duk irin wannan abubuwan ne a yanzu gaba ɗaya da sarauta da siyasa, mafi yawansu da ƙyar za ka samu 'yan siyasan, ba an ce duka ba, waɗanda suke kuɓuta da irin wannan abubuwan ɗaiɗaiku ne, ba an ce duka, ko gobe akwai na ƙwarai, waɗanda dai mutum na son mulki sosai ko yana son sarauta, ya kusa ga mafi yawa gidajen sarauta zaka an ce akwai wani ɗaki wanda ba mai shiga sai wane, sai kuma kila wanda aka amince ma, irin dai wannan dokokin kala-kala, saboda akwai ɗan wasu dalilai faɗan da ƙila bokayensu ko kuma ɗan tsibbace-tsibbacensu suka ba su. Abin da ya samu ka ta rawa akan wannan, mun san da sanin hadisin sayyidatina Aisha, wanda ko jiya mun faɗa, wanda har ma'aiki sallallahu alaihi wasallama take cewa, amma mutane ma'abuta, saboda hadisin mutane suna ɗaukar shi hanya uku. Wasu ƙoƙarin janye wa manzon Allah duk wani abu, kuma suna da hujja, saboda Allah ce wallahu ya asimuka minan nasi, hakika Allah shi yake kare ka, kuma ma'ana ya kuma yu'asimuka, ma'ana ya kare kuma na ci gaba da kare ka daga sharrin mutane. Sai suka ce a wasu suka ce ai wannan ayar tana magana a ma'ana a tsakanin wahayi ne, ma'ana wahayi ne ake karewa, ba asalin ma'ana structure ɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda sai suka amfani da cewa to ai an bashi guba a Khaibara, kuma wannan ba Yahudan ya yi sihiri wanda ha ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kamar a mafarki yake cewa ya ga wani abu, a je a ɗauko wani abu a cikin rijiya, a yi kaza, a yi kaza, wanda dai kissa ce wanda in ba a makaranta ba dole ba ne sai ma an faɗa. Har take cewa da zazzaɓin ya kai zazzaɓi, kamar in ni ne ko in kai ne, sai in ce matana tana haɗin cewa kamar ta ji ina wasu maganganu haka kamar sau ba, wal yazu billahi. Har Allah sauke mai wani ayoyin guda 11, shine suratul Falaki aya 5, suratul Nasi aya 6, wala uzai guda biyu. To nan kuma su sufaye, ko kuma in ce wasu manyan manyan masu suka narke aka suka ce a ai wannan abun ba za a danganta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In har aka ce ya kai fagen zai iya faɗin kamar maganganu haka, faɗin da kamar ba su ba, to ai kenan zai taɓa wahayi. Saboda ni ai an sani sanin manzon Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin ko. To in ko aka ce yana faɗin wasu maganganu waɗanda ba su ba, kenan zai shigo da tunda shi manzo Allah duka magana shi addini ne gaba ɗaya, abin da ya faɗa ma addini ne, abin da aka ta addini ne, abin da ma ya ga an yi bai magana ba addini ne. To in haka ne kenan wancan abin zai iya shigowa cikin abin da ya shahi shari'a. Wasu ka ce a'a, to ai zai iya yiwa haka ne, amma ita tun an san da ma ka danganta mata da ka danganta ka wuya wani abu, to gara ka danganta ma kowaye a duniya wanda ba shi ba. Sai suka ce to ai zai iya yiwa hakan ne, amma tun da dai an san ita dai manzon Allah ya koma ga Allah bata shekara 20 ba gaba ɗaya kakaf a rayuwarta, tun da dai a mafi yawa an ce an aure ta shekara 6, an tare shekara 9, wasu wani lokaci an aure ta shekara 7, an tare shekara 10. A taƙaice dai tsakanin auren da tarewa shekara nawa? Shekara 3. To kuma an san sanin zuwa Madina gaba ɗaya duka duka shekara nawa ne? To aka ce bata shekara 20. To ai zai iya yiwa a lokacin kamar in matana ne kuma ta sai a ce a akwai ɗan halin yarinta tare da ita, sai dai duk zagaye-zagayenka sai dai ka danganta mata a'a wani rashin wani sanin wani abu akan manzon Allah. Saboda ni ai ba an ce a samu addini gaba gare ta, a rabi aka ce. To kaga wannan mafalkin to ya shigo cikin wara'a iliminta, ma'ana akan wanda baya daga cikin iliminta. Gara ma ka ɗauka haka da ka ce a yana, saboda ai yanzu kamar wanda baya son musulunci, ma'ana wanda suke kalubalanta musulunci, in ka yarda da wannan magana sai ma'ana a matsayin ku na musulmai kuka yarda da cewa yana faɗin abin da ba shi ba, to ke zai ma'ana wanda zai kalubalanta kan zai ce a to ashe kenan ma addinin naku duka kame kame ne, ba san ko an fahimta. To akan haka ne malamai suka yi ƙoƙarin janye wannan abun. Sai kuma wa ma unzila ala malakaini bi Babil Haruta wa Maruta. A daga abin da aka sauke mu, wannan ita ce kissar da muke magana akan ta, abin da aka sauke mu mala'iku A saraƙin mala'iku wa ba a sauke wa mala'iku, saboda in ka bashe su malaka da fata, to suka ɗauka mala'iku. Ba a sauke wa mala'iku sihiri ba. Ko sai a wa ma unzila ala malikaini, a abin da aka sauke mu wannan sarakunan ɗin nan ƙasa Babila, can ƙasa. To shi su wannan mala'iku cewa an sauke musu har suna koyar da sihiri. To in kai da su aka sauke ma, to me ya tawilin za ka yi a wannan wurin? In ka ce an sauke ma mala'iku kuma me har suna koyar da sihiri, to ta yaya mala'ikun Allah za su koyar da sihiri? A tafi suna koyarwa misali, ai suna koyar da sihiri ne domin mi su mutane sun ce Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da sihiri ne ya jagoranci al'umma, yake wannan mulkin da ya mulki duniya gaba ɗaya, ai sai da sihiri. To sai kuma mala'iku suka zo suna koya mutane, suka ce kun ga wannan abu kaza da kaza shine sihiri. Ma'ana mutum ya koyar da kai sihiri, ka sani haka haka tabbatar cewa lalle wannan sihirin sihiri ne. To amma sai ce kaga duk wannan sihirin da aka koya maka, to ba fa annabta ba ne, ita annabta daban take. Tunda ai tun farko suna koma ba yu'allimuna nasa sihira, suna koya wa mutane sihiri, amma suna gaya mutane cewa fa su fa inna ma nahanu fitnatun, mu fa jarabawa ce a gurin al'umma, ba wai a'a mun zo mu koya muku sihiri ba don ku riƙa ku yi amfani da su. Inna ma nahanu fitnatun, mu fitina ce ko kuma jaraba, fala takfur, kada ku bi wannan sihirin ku kafirta. Ma'ana mun koyar da ku shine don ku iya gane cewa sihiri daban, menene annabta daban. Wannan abu da kuma koya muku a matsayin ku na sani, kun sani, eh, to shine sihiri. Wancan kuma abin da ba ku sani ba, wannan annabta ne. Za ka yi ɗauka kuma wannan haka, saboda duk me duk kewaye kewayen da kake yi, a'a, kada a ce wai mala'ikun Allah sun zo a doron duniya suna koyar da sihiri, har sun aikata wannan abin da muka faɗi cewa wanda suka yi abin da aka yi dai har suka ma'ana ta wannan taurar da aka ce mazara. To ko kuma ka fassara akan cewa a'a, ma'ana sarakuna wa ma unzila ala malakaini bi Babila Haruta wa Maruta. A'a, wannan sarakunan abin da aka sauke musu su wannan, to har yanzu su ma wannan abun fa ba sihiri ba ne. Kaga dole ka aje shi a haka. Duka dai abin da nake so in ƙara bayani akan shi, ka cire dai ɗora ma mala'ikun Allah la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaru, ka cire musu tawaya ko ta yaya, saboda an za ka ɗora musu tawaya, to har yanzu ko mutane sun samu wannan damar akan cewa ba wani immunity ga mala'iki zai iya aikata abu. Kuma kun san su mutane, su mala'iku nurai ne, ba su ma jiki irin namun, balantana ma shawa ba a ce wai mutum ya zo ma kaza da kaza da kaza. Tunda mun san kisa sai tana Khadija, sanda ma'aiki yayi wannan abun, ya ayyuhal al-muzammil din, to ƙarshe dai take cewa bari da ta zallumuni zallumuni take, bayan ya shigo cikin ɗaki kamar da yohin, kamar dai a ce in ni ne, kamar a ce ma'ana hankalin shi ya ɗan tashi haka. To shi sai ta yi tana kaji take cewa bari ai ta nuna mushi, sai ta gani cewa shin aljani ne ko mala'iki ne. Sai ta cire ɗan kwalinta, saboda ta san in ta mace in ta cire, ma'ana ta cire kanta ba gashi a kanta, to mala'iki ba zai tsaya ba, in kuma shaidan ne, aljani ne, to sannan zai zo. Sai ta ga ma'ana Aisha, Khadija ta radiyallahu anha tana cire rihin kanta. Sai manzon Allah ta ce kana ganin wannan? Ta ce ya dina gani. Ce to ka gani, ba aljani ba ne, a mala'iki ne, da shaidanin aljani ne sannan ma zai ƙara kusanto ni. Kaga a taƙaice ma'ana gashin mace ma ba sa son su gani, balantana kuma shi da kake ganin duk dan sihiri, a'a, da wahala ka gan shi da alwala da tsarki. Ko da ka zo ɗakin shi kaga an aje alƙur'ani an buɗe an yi haka, wallahi ana dodon bango da shi ne, saboda ba za su taɓa zama aljani shaiɗani ba zai taɓa samun mutum da ɗahara ba. Sai ka an ce kila ka yi amfani nau'in cin wasu abubuwa, ko kuma mutum ya zauna ya yi menene. Shi yasa kake ganin a addinin mu ma mutum ko da saduwa da iyali, ko da ba zai yi wanka ba, to ya tashi ya yi alwala, saboda ni kada shaiɗan ya kusanto shi a cikin lokacin da baya da tsarki. Ko mun san kissar sayyidina Abu Huraira, wanda wannan barawon da yake zana yana sace mishi dabinin baitul mali ko kuma abin da aka yi na baitul mali. Karke kaga wannan shedan ne wanda ya ba Abu Huraira ayatul kursi ya ce ya karanta, in ya karanta shedan ba zai kusance shi ba har garin Allah ya waye. Kaga mun yi take kenan, ashe in mutum na cikakken tsalkin shi wani abu ba zai same shi ba. Kuma ga hadisai nan, akwai hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas, wanda Abdullahi ibn Abbas ruwayar Tirmidhi ko, wanda ke Abdullahi ibn Abbas yake cewa wa an Abil Abbas Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala kuntu khalfa nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya gulam inni uallimuka kalimatan ihfazillah yahfazka ihfazillah tajidhu tujahaka idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah wa alamu anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad kataba Allahu alayka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-safuh. Yace wa fi riwayat ghayr Tirmidhi ihfazillah tajidhu amamaka. Haka ne ko? Yace wa alamu anna ma akhda'aka lam yakun li yusibaka wa ma asabaka lam yakun li yu'tika wa anna sabra wa anna nasara ma'a sabr wa anna al-usr ne ko? Wa anna al-faraja ma'a al-karb wa anna al-usra ma'a al-yusra. A wannan hadisin shi kadai yana ƙara tabbatar da tauhidi. Manzo sai na Abdullah bin Abbas yake cewa tana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya kai dan ƙaramin yaro, zai in sanar da kai wasu kalmomi, in ka kiyaye su Allah zai kiyaye ka. Kai in ka kiyaye su a cikin tafiyarka, a cikin rayuwarka, to ma'ana ko da sai ka iskan ma Allah yana jiran kai maka abubuwan da zai maka. Yace amma haka manta fa da duniya gaba ɗaya wa anijtama'u duka al'umma, yan ka ce al'umma to har mutane da aljanu su taru domin mi su cutar da kai su amfane ka, wani ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in, da mutane za su taru gaba ɗaya domin su amfanar da kai da wani abu, to ba za su iya amfanar da kai lan yanfa'uka bi shay'in illa sai dai abin da Allah subhanahu wataala ya kaddarta zai same ka. Haka kuma wani ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Wancan ce qad katabahu Allahu laka, wannan ce qad katabahu Allahu alayka. Duk inda larabci zai in ji alayka to akan abin da baka so ne, laka gare ka ko alƙur'ani ya ce hujjatul laka aw alayka, ma'ana duk abin da ya zo akan ka to shine abin da kai rayuwarka ba ta so. Yace kakka manta rufi'atul aqlamu wajaffatis suhuf, ma'ana alƙaluma sun rige an rige an ɗauki, ma'ana kaddara abin da ya samu mutum da abin da mutum zai rasa, wajaffatis suhufa. Yace kuma takardu har sun rige sun bushe. Ma'ana in mun fahimta wannan hadisi yana ƙarfafa hadisin Ibn Abbas, Ibn Mas'ud ko bi katabe ni rizqi wa ajali wa amalihi, rizqi wa ajali wa amalihi siqin aw sa'in shiqin aw sa'idin. Mai littafin mai hadisi yake cewa akwai ruwaya wanda ba ta Turmuzi ba, yake cewa ka kiyaye Allah sai ka samu a gabanka, kuma kakka manta, yace ka sani duk abin da kaga ya same ka to dama ba a yi shi ya kuskure maka ba, kuma duk abin da kaga ya zo bai same ka ba dama ba a yi shi din ya same ka ba. Yace kuma ita rayuwa ka iya sanin cewa duk inda kaga ba za a taɓa samun nasara ba sai an yi haƙuri, kuma duk ma'ana ba farin ciki na tare da baƙin, ma'ana yayi wa farin ciki na tare da baƙin ciki, an san sai an samu baƙin ciki ne sannan a samu farin ciki. Kuma wa anna ma'al usrin yusra. Wannan ko a ayan Nisa'i Alqur'ani yake cewa aina ma takunu yudrikukum maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Sahabbai ba mutane suka je yaƙi, ana cewa kamar yaƙin Uhud ne haka, sai Allah yake cewa ai ku sani fa duk inda kuke mutuwa za ta same ko da kuna cikin dogayen benayen ku ne, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin wasu ɗakuna ne an sa ƙyaure an rufe an yi komai, sai mutuwa ta je ta same ka. Wannan ko yake cewa ai ma'ana dukkan abin da ya zo ya same ka, wa in tusibhum hasanatan yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atan yaqulu hadhihi min indika. Allah ce kai qul kullu min indillahi wa ma la haula'i qaumin la yakaduna yafqahuna al-hadith. Yace in suka samu alkhairi sai su ce a wannan ai daga Allah ne, daga Allah ne, ka alhamdulillah. Amma in wani abu ya zo ya same su sai su ce daga zuwan Muhammadu ne, shi ya zo da'ir, shi ya zo da wannan abun, zuwan shi ne aka samu wannan matsala a wannan abu da ya same su. Da an san farko da aka kuma Madina, Yahuda sun yi abubuwa, sun yi abubuwa, har ya kasance gaba ɗaya muhajirai aka kasa samu, har aka ɗan doki dogon lokaci ba wanda ta aihu. Sai suka cewa mutanen Makka da sauran Yahudawan da kafirai suka ce Ai Lata da Uzza sun yi fushi, shine sa yanzu an ma rufe, an hana wa mutane Muhammadu aihuwa. Sai Allah aka samu cikin farko na Sayyidatina Asma'u binti Abubakar, sai aka haifi Abdullahi bin Jubair, ma'ana cikin mutanen muhajiri ne kenan. Sai kuma can cikin mutanen Makka, Madina, sai aka haifi shi ma Nu'man bin Bashir radiyallahu ta'ala anhu. Kaga an karya musu wannan ƙwarin, amma kan haka sai suna ɗara bugun gaban cewa ai ayyukan ne da suka yi shi yasa wannan abu. Kaga kenan a taƙaice har a lokacin ana sihiri, har a lokacin ana sihiri. In mutum ya fahimci wannan abubuwan, to zai zauna lafiya. Ba an ce kuma ka gasganta wannan abun ba, tunda ga ayoyi, ga ayan Alqur'ani, ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma duk da haka ba a ce kuma ka zauna ba. Mun san kissar wani sahabi da ya zo ya aje ya saki tagoshi. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake cewa tago ka, yace ai ga ta can ya saki haka, Allah yana nan, ya ban mu Allah. Sai manzo Allah ce ka je kai mata da bebiya, sannan ka dogara ga Allah. Ashe kaga kada ka ce wai Allah yana nan. Hausa suke ce Allah na nan, damo ya sha kashi. Ka ce ai kai tunda baka cuci kowa ba, baka wa kowa komai ba, ba dan sihirin da zai iya samun ka. A imani kala kala ne. In kana wannan kira, sai Allah ya jarabce ka da ai sihiri ya kama kai, gani shin dama kalmar da kake faɗi gaske ne ko ƙarya ne. In kaga ka ci jaraba, kuma dama irin wannan jarabawa tana da wahala mutum ya canye. Kullum dai ka zauna baina khawfi wa raja. An yi sallah, ka karanta ayatul kursi. Zaka fita gida, zaka kwanta, ka karanta irin su laqad ja'akum, irin su ilafi, duka wannan asu wallahu yasbuka minan nas, ga sunan duka ayo su hasbunallahu wa ni'mal wakil, na tsari ga jikinka da rayuwarka. Me yasa duka aka sauke wannan abubuwan? Ai ka tabbatar kenan haƙiƙa da kwai yiwuwa irin wannan abin ya faru, don in babu ciwo ba za a zo da magunguna ba, in babu ciwo ba za a zo da magunguna ba. Dukkaninsu dai, da masu sihirin da bokayen da 'yan tsibbace-tsibbacen, wasu akwai nau'in da suke kafirai, ba kafirci ba ne. Jummi ne shi ya ce dukkanin sihiri kafirci ne, kowanne bai aje, saboda kuma ya ce akan aya ko wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun wa la takfuru wa yata'allamuna minhu ma yafarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. A kan ita wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaimana wa man kafara Sulaiman wa ma kafara Sulaimana walakin ash-shayatin kafaru. Ma'ana 'yan sihirin su ne kafirai. To haka Imam Malik ya aji. A Imam Ahmad ya ce a'a, ba kowane sihiri ne yake kafirci ba. Abinda sihirin da za a ce a kafirci ne, sai sihirin da aka yi tare da ayan Qur'ani. Ma'ana kan da mai sihiri ya sihiri, shin wannan abin da ya sihiri da shi kafirci ne ko ba kafirci ba ne? In yayi abu wanda kake wannan abun ko da sihiri ko ba sihiri kafirci ne, to in yawan za a ce mishi kafiri. Saboda akwai abin da yake laifi ƙarara haramun, akwai abin da yake kuma kafirci. Saboda shi maganar kafirci to mataki ne wanda sai mutum ya rige ya saba ma shari'a Alqur'ani, shari'a Allah subhanahu wataala. Amma abin da yake da mutashabihat ƙarar ba za a ce mishi kafirci ba. Sai yasa suka ce kuma kafirci ne wanda babu tuba, kafirci ne wanda babu tuba. Mutum ya rige ya san wannan abun, ka samu mulki ta hanyar tsahi da tsibbace tsibbace, ko ka samu kuɗi ta hanyar wannan, to in ko za ka tuba sai ka tabbatar da wannan abun ka rige ka aje shi, ko Allah ya ura ila zambihi, sai ka tabbatar da zanubinka da wannan abun ba za ka sake ka daina dai wannan sabon, kuma kawa Allah alƙawari ba za ka aikata ba. Amma kuma akwai abin da mutane su suke ganin kamar sihiri, ma'ana kamar tafiya ta sufaye. Akwai abubuwan da suke yi saboda kasantuwar kusancinsu da Allah subhanahu wata'ala, sai ya kasance su yi abin da mutum yana ganin kamar wannan ai ba ma gaske ba ne. A shekara 2 da suka wuce ko 3, an yi firar da Maulan Mushehu Ɗan Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, amma dai a sannan dai abin ya fito nisan shi, wanda ya cike yake cewa ai yana da muridai hatta da har cikin aljannu, ma'ana kamar masu ɗimbin yawa wanda har su an ba ɗari an musulunta an yi komai. Irin fasikan nan, duk da lokacin mutum fasiki suka ce hurhura irin ta wannan mutum, a su suka suna ƙaryata wannan abu, har suna ƙoƙarin dai canza, yuharifuna al-kalima an mawadi'ihi. To kaga saboda wannan ba sihiri ba ne, wannan ba sihiri ba ne. Kowa ya sani ɗan mutum ya kai ya tahi ya tafi ya tahi tsakanin shi da Allah, ai Allah ne mai abun da hankalin adam ma ba zai yi ba. Wala in sa'altahu la adaitahu wa la in ista'azani la azantahu. Dole mutum zai kai wannan muƙamin wanda Allah subhanahu wataala dukkanin abin da yake so, kai kandan ma ya ce Allah yayi, Allah sai yayi. Wannan hadisi ne kowa ya sani, hadisin Anas, wanda aka ce Anas bin Nadar, wanda a wata rana lokacin ‘yan uwarsa ta karya haƙoran wata mata, sai aka kawo hukuncin ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma an sani a Alƙur'ani ya ce wasinna bisinni, ma'ana wanda ya cire haƙori shi ma a cire, ko kuma in ce hauru a Hausa mata Sokoto, ko in ce haƙora a Hausa Kano, wanda ya cire haƙora guda ɗaya, to shi ma a shari'a shi a musulunci, in dai wancan bai yahe ba, za a cire mai guda ɗaya. To shine manzo Allah ce za a yi kisasi. To akwai ɗan uwan matar da ta yi wannan ta'addancin a wurin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, ya Rasulullah, me za a yi? Ce a ai za a yi kisasi ne, saboda ta cire haƙoran wata, ita ma kuma za a cire mata haƙora. Sai sahabi yake ce, ya Rasulullah, wallahi ba za a cire mata haƙora ba. Sahabbai hankalinsu ya tashi, ya manzon Allah yana faɗa, da ƴan wajen fada sai a ce wane yana faɗa, kai ma kana faɗa. Sai ce manzon Allah, wallahi ba za a cire mata haƙora ba. To yake ce, ah, to Anas, ai kuma kisasi ne, Allah ya ce ai haka, ana haka ko kaji shi ya ce ba za a ci, da ya ce ai insha Allah manzo Allah ba za a cire ba, shi wace wallahi ba za a yi ba. Ina son a fahimta cewa wallahi, kuma wannan hadisi ne, yace wallahi ba za a yi, manzo Allah ce. To a taƙaice kawai a nan sai Allah ya sauko da aya, wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk mutumin da aka yi mashi wani abu na cutarwa ko wani abu, fa aslaha, ma'ana yayyahi, ya kyautata al'amuransa gabanin tsakaninsa wanda ya mai, to fa ajruhu ala Allah, haƙiƙa ladashi na ga Allah. Ahalin wa'annan mutane, ƴan uwan matar wanda aka cire haƙora, suna ji wani suka ce, ya Rasulullah, mun yahi, mun yahi. Ban san kila ko kun ban dalili ba. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabin ya ce ba za a cire ba, sai alqur'ani ya barrantar da rantsuwar shi akan wannan ayar da aka sauƙi. Manzon Allah kalle ya ce lalle kam, yace rubba ash'as agbara law aqsama ala Allah la abarrahu. Yace za ka ga mutum a da tsumma da kazan kazan, kila baki ba makilin ba mata kalma da haƙo da gashi dai irin wannan shigar wanda ba kila ko gaisa da mutum ba za ka yi ba. Yace wallahi da zai rantse ce ba za a ba, sai Allah ya barantar da rantsuwar shi. Kaga wannan ai ba sihiri bane. Ehe, ashe wala in sa'altahu la adaitahu wala in ista'azani la azantahu. Wannan duka tafiyan bayan Allah haƙiƙan haka ne. Kowa ya san Abu Ya'ala ɗaya ne daga cikin sahabban Sayyidina so ce Abu ya wasu ce kuma Imamun Aliyu Tamasini, wanda aka ce daga wani wuri, kamar a ce kila daga nan zuwa Kano, in ya je samu kamar irin tuffa haka mai kyau ko wani abu da wanda ya kanta da shi mai kyau, sai ga kai, ina ma a ce Shehu Tijjani zai ci wannan abu radiyallahu ta'ala. Kaga ko yanzu mutum na nan ya zo ya samu abinci da nama da kaza, kana ci kana tunanin ina ma a ce wannan abincin na ma'ana mama tana kusa in bata, saboda dole mutum ya kamanta da wannan. Ko kuma ina wai ma wannan abu a ce yau shehi na nan in bashi. Aka ce haka zai ɗauko wannan tofa ya ce kai je ki inda Shehu Tijjani. Tafiya ko kilomita dubbai kuma sai ta zo gurin Shehu Tijjani. Kaga ai wannan ba tsahi bane, wannan kuma ana magana akan sufaye ne. An san kissar Sayyidina Shehu Usman radiyallahu ta'ala anhu da Shehun Borno. Aka ce suna cin abinci tare kuma su gaisa, ina kwana, ina kwana. To kaga wannan wanda bai san wannan gurbin ba sai ce kai, wannan ai kare bata da 'yan uwa. Amma shi kuma wanda ya san wannan gurbin ya san haƙiƙa ana yi, saboda Allah yana wa mutum zumin abu. Ga direbobi ba, mutum ta yi kilomita 500 ko 400 zuwa Kano, sai ya ce maka ya tashi kila a yau kan dan la'asar ya sauka, wani zai iya ɗaure hanya, wani zai iya shan mai da motar wani. Kaga wannan sihiri, kaga akwai duk abin da ake ta hanyar sihiri, maki Allah zai yi ta hanyar sihiri, to masoyin Allah zai iya irin wannan abin ta hanyar yarda Allah subhanahu wataala. Za mu ajiye, na san lokaci ya riga yayi ko? Eh, akwai tambayar da aka yi jiya, dan uwa sai in bayani ko ni ne ban ji sosai ba ko kuma shine bai ji ba. Na tambayar da aka yi akan cewa mutum ne ya wayi gari da janaba bai yi wanka ba, zai iya ɗauka azumi? Sai na ce ai zai ɗauka, amma abin da nake nufi ai zai iya ɗauka azumi ka kamar ƙila Baya da abin dafa ruwa, ko baya da ma'ana bai wanka da ruwan sanyi, ko kuma bai samu, a'a, ma a cire bai wanka da ruwan sanyi. Saboda menene? Ai mai ahadar ya kawo wannan, ya kawo cewa ba halatta mutum ya zo ma iyali ba sai ya samu ala, ko shine ruwa ko abin dafa ko kuma wani abu bai kama da wannan. To amma misali kile maholki ne yayi wannan kissa ce ta sau tsakanin sayyidina Abu Huraira da sayyidina Aisha, aka dan samu malaman ba aka samu sabanin fahimta, sai aka suna cewa wasu suka daɗa ma juna sani. Abu Huraira ce ai duk mutumin da ya waye ga daga ba da azumi. Sai a su sai ta Aisha suka ce a ya Abu Huraira yake ce yake faɗin wannan magana, ce ai haka ne manzon Allah ya gaya mu. Suka ce a'a, to ai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa wayuwa gari da jaraba kuma ɗauki azumi. To malamai gaba ɗaya sahabbai nan, da a ce ba su Aisha ba ne, da a ce wani namiji ne daban, shi ma common na daban, wani sahabi haka, to za a rinjayar da magana Abu Huraira akan saboda Abu Huraira an san dai mutum ne wanda kullun yana tare da manzon Allah kuma yana ɗaukar ilimi. Sai mutane suka rinjayar da magana sai tana Aisha da sai tana Ummu Salma da sauransu. Dalili a wannan waƙiya ce wata shahi mace da namiji, sannan su kuma mata ne. To kaga kila zai iya yiwa da ɗaya daga cikin su ne wannan abu ya taɓa faruwa, ba san ko kun fahimta ba. To kaga dalili haka sai aka rinjayar da maganar su akan maganar shi. Aya za a wayi gari, mutum zai wayi gari da abu shi, kuma sannan ya je ya wanka, kuma azumin shi na nan. Masan ko a mata wannan ƙarin bayani akan tambaya ta zan akwai tambaya ko babu?
Kamar 'yan banga, kamar masu ne sa kai na security na anguwa.
Na'am.
To sai a kama kamar ɓarawo.
Na'am.
Bayan ya kasance aka ta ɓarawo.
Na'am.
Sai daga baya aka ji ɓarawon ya
Na'am.
Ko ta sanadiyyar dukan ne ko na me hukuncin wannan?
To, a nan dai ka san a masallaci muke, a sifika ne. Bayan haka yanzu a Najeriya irin dai shari'a wadda mutum zai yi abu a mishi hukunci ta kisasi kwata-kwata babu. Dama duka shi musulunci ya zo ya makasidin shari'a ɗin nan guda biyar ɗin nan da aka ce, ko kuma wasu har sun kai shi guda bakwai, shine kare rayuwa, kare mutunci, kare tauhidi, kare dukiya, kare nasaba, shine dangane ko da sauransu. To kuma wannan din babu shi kuma a gaskiya in kuma muna magana a shari'ance, saboda na taɓa ga an wa makarwar tambaya ce, to in ma aka zo kama da kai za mu tafi. To a ƙa'ida mutane su kashe ɓarawa kuskure suka yi, saboda alƙur'anin ka dai mutum da zai sace duniya gaba da in dai sata ce, ka san ba ce sai da an ce a yanke hannu ko? Ehe, to kaga tunda shari'a ta ce yanke hannu ne, babu dama a kashe mutum. Amma kuma nan muna magana a hadisi ne, afwan, a shari'a ne. Amma wasu ka zo a kashe mutane, sun ka kashe ɓarawo, to kuma ba za ka zo ka ce a'a ba haka ba. Amma inda a shari'a ne an kama ɓarawo, in dai ba ya zo ya ma tumbi kai zai kashe ka ba ne, to nan ka an ka ce haka da kanka. In mutum zai kashe mutum, ka tabbatar zai kashe ka, to shi ha kashe shi. Wannan ba faɗa ba ne ba, bai daga cikin hadisin Abubakar ta ko idza taqal muslimaini bi safihima fal qatil fal maqtul fi an-nar, fa qalu ya rasulullah hadha al qatil fama bal maqtul innahu kana harisun ala qatl sahibi. Yace idan mutane guda biyu suka suna faɗa, da wanda aka kashe da wanda kashe duka ƴan wuta ne. Suka ce a ya rasulullah, to ai shi wanda aka kashe shi mun san kashe shi aka yi, to shi mai dan shi wanda aka kashe ce ai shi ma yana kwaɗayin ya kashe ɗan uwan shi ne sai aka riga shi. To amma dai har an yadda ya sata a kashe mutum, in dai sata ce tsuranta haka, a addini bai zo da wannan ba, sai dai an ce a yanke hannu, in ya sake kuma a yanke hannu, in ya sake za a mishi hukunci ne sama da wannan ba, san ko an fahimta ba. Amma nan muka faɗa mun haɗa a shari'a ne, amma don haka mutum ya ba ka ce a wai su wannan za ku je su yi azumi, wannan matsala su ce tsakanin su, shari'a ce ta Najeriya ta kama haka.
Kamar a misali, kamar na security da na to sai a cikin ma wanda suke aikin security sai wasu ɗan kawo abin taimako haka, ɗan dai taimako dai a jiki ko harbi ko wani abu dai haka na dai taimako. To irin wannan aka kawo wa'innan abubuwan yana da mutum zai iya sha ko irin ko wasu dai har ya fahimci dai abin da Eh, na tsarin ko
Wai kamar na tsarin jiki? A to kai ko ai addini yanzu muka karanta cewa Sayyidina Umar ya rubuta ma sarki laya, ya rubuta mai bismillah a cikin bashi, ba ma musulmi ba. Sannan kuma kare jiki ka ai ba haramun ba ne. Ai abin da aka a'a ya kasance a'a an yi aiki da abin da yake haramun.
An yi aiki da abin da yake kai ka tabbatar wannan jini ne aka haɗa da wasu kanun wasu abubuwa da wani menene da wasu kila har da wasu sassan jikin mutum, to a ba mutum ya sha haka, wannan haramun ne. Saboda menene? Wannan an riga an haramta. Amma kariya, ɗaura laya ko ba duk ƙarshe ba kenan, balantana shishan rubutu ko wani abu. A'a, a addinin musulunci ba wanda ya ce haramun ne. Haka a lokaci haramun ne, mutum ya saurari tafsirin malamin, shi ma ya faɗa ƙarshen wata sura cewa ana rubuta wa mace in tana da ciki don ta aihu. Ba san ko an fahimta ba. Kaga ko tun haka ne kenan kuma magana ta ƙare, ba wanda zai ce maka wai ɗaura laya haramun ne. Ƙa'ida ne. Abinda dai ba a so kai itikadi in ba da wannan abun ba zan rayu ba. Shine kawai. Kaga kenan mutum wannan kam ai kowa ya ka aje kace in ba ci ba ka ga wannan mutum kuma ya yi shirka. Amma dai don ka aje wannan, a Allah na taimako na ta dalilin wannan abun. Ya aka yi sahabin nan da aka ce jikin shi kwata-kwata ba inda bai da sara ko suka, shine Khalid bin Walid. Ai a wani ruwaya an ce yana da filin gashin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin kwalen shi ko kuma hular shi ta menene, ta yaƙi, wanda kuma bai taɓa har yau dai ƙarshe dai a gida ya rasu, ba a taɓa kashe shi ba. Ma'ana ba a taɓa, ma'ana ba wani yake a kashe shi. Kaga kenan menene, shi ma ya samu immunity na gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba san ko an fahimta ba. Eh, shi kenan lokaci.
Kamar cikin watan azumi da wanda baya azumi, yana halitta a saida mishi abinci ko abinci?
A nan garin ai ba wai haramun ba ne matar ka ta abinci tana saidawa. Wuri yanzu kamar dai a Sokoto ko a ƙauyukan garuruwan mu inda zaka zo kwata kwata ba arne ko ɗaya. Kila sai ka samu ɗan iyamuri ya ɗan buga ɗan akwakun ɗan kemis ɗin shi. To a'a, nan kan ba a da ai abincin saya da, amma da irin wannan garin a'a, matar ka in ta samu inda ake yawan saya ba haramun ba ne. Saboda ai musulmi dai ya san cin abinci da na haramun ne. To kuma akwai wanda ba sa azumi, akwai wanda kwata kwata ba musulmai ba ne. Kai da ka zo yanzu, duk wanda suke tsohon zama nan, nan ƴan unguwar nan, anguwar rogo nan, duk wanda ya zai akalla ya shiga shekara 10 garin nan, to ya san in lokacin azumi ya zo, in ka je wannan wanda za ka samu mutane suna cin abu suna shaye-shayen su, ba sanin manzo ko sun daina, amma duk wanda a tsohon zama ya tabbatar an yi wannan abubuwan. Wasu ma yanzu ma sun haɗu motoci daga can arewa suna tabbatar sun rige sun iso. To kuma sai a ba su ta kashe su. In dai za a siya, amma ai kaga yana ci ya san haramun ne. Kuma ko ka ki sai da mai ai zai zo can makara huta ko ta inda abin suke zuwa saya su ci. Wannan ba wannan sana'a ce, ba laifi ba ne. Abinda ba a daka ɗauko kayan shaye-shaye ka saida su kan ko ƙasar Allah Allah bai daka saida kayan shaye-shaye ba. Amma abinci ba haramun ba ne ka sai. Ban san ko an fahimta ba. Za mu aji lokaci ya riga ya tafi. Na'am, yi mana addu'a.
Fatiha da salatul Fati. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.